Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan.
To haka yake masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. To a daidai wannan lokaci za a ga canji inda muka karɓi bakuncin baki har guda biyu a cikin wannan zaure domin tattaunawa akan wani maudu'i da muka faro tattaunawa tun a makon da ya gabata, ko in ce makonni 2 da suka gabata. Inda muka tattauna akan shin ko ya dace malaman addini su riƙa tsoma baki a cikin harkokin siyasa ko a'a. To a ƙarƙashin wannan mun tattauna da ɗan siyasa Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda ya kawo batutuwa daban-daban da suka wato nuna cewa ya kamata malamai su shiga, amma akwai iyaka, ba komai za su abin nan ba. Sannan kuma ya yi korafi akan yawan wato shiga ta alfarma da malamai kan yi a wajen isar da sako a yayin da'awa, wanda duk ya nuna cewa bai dace ba. To don jin watakila ko akwai abin da ya kamata a sake fitowa da shi, muka sake gayyato ɗaya daga cikin wato malamanmu na addinin musulunci a wannan ƙasa domin tattaunawa ta lumana wajen fidda batutuwan da ku masu kallon mu za ku iya amfana. To a gurguje dai a cikin wannan shiri a yanzu kai tsaye muna tare da wato daga nan dama na akwai shi Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda jigo ne a siyasar APC. Sai kuma daga nan ɓangaren hagu akwai wato a Sheikh Abdulaziz Ibrahim Bauchi, wanda ɗaya ne daga cikin malaman ahli sunna wanda yake gabatar da karatuttuka a wannan wato a Sunna TV da waɗansu kafofi na addinin musulunci don isar da da'awa. To farko sai in ce Alhaji Atiku Abubakar Isa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu dai. Assalamu alaikum.
To sannan muna yi maka barka da shigowa a karamakallahu. To wadalla. To a daidai wannan lokaci za mu shiga kai tsaye a mintocin da suka rage watakila da ba su wuce 35 ba, domin mu ga abin da za mu iya ɗauka a gurguje a cikin maudu'i. To Alhaji Atiku Abubakar Isa, ka fara shimfiɗa a wancan mako inda ka nuna cewa akwai buƙatar malamai su shiga harkokin siyasa amma suna da iyaka, sannan kuma ka yi ƙorafi akan yadda suka saki koyi da magabata kamar Sheikh Abubakar Gumi da ka kawo da waɗansu malamai da watakila ba za mu iya ambato sunansu baki ɗaya ba. Tunda malam yana zaune a daidai wannan lokaci, ko za mu ɗan koma baya kaɗan domin a bashi damar sauraron abin da ka faɗa, sai kuma mu ji ko akwai gyaran fuska a ciki.
Na'am.
Bismillah.
To alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
In ba manta aka yi ba, na ce Ni ina gani shigan malamai cikin siyasa ba abu ne da yake mara kyau ba. Yana da kyau su shiga siyasa, amma sai dai ya kamata su dinga takasarsa wajen shiga siyasa. Har ma nakan ba da shawara, ba lalle sai sun yi takara ba, amma in ta kama suna iya yi To kuma in sun ce ba za su yi komai da 'yan siyasa ba, su na gaya maka cewa ni yana da imani, kuma haka na fahimta cewa ba mutanen da suke da daraja kamar malamai, kuma ba za a samu kaskantattu irinsu ba idan suka wulaƙanta kansu.
Yin takarar ba.
Dan dama shi yasa cewa kagan Allah a cikin Suratu Juma'a, sura mai namba 62, Allah yake cewa: "Mathalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa mathalul qaumil ladzina kazzabu bi ayati Allah, wallahu la yahdi al qaumadh zalimin." Ga aya ta 5 kenan ko ta 6? Na ga ta 5 kenan. To idan akwai irin wannan ma a cikin Suratul Araf, sura mai lamba 7, sai Allah ya kwatanta su da kare. To me idan suka wulaƙanta kansu kenan?
In suka wulaƙanta Kansu na.
kansu. Kuma na ba da misalan malamai da na gan sun wulaƙanta kansu, har nake ga iyalai na cewa da yake ni dan siyasa ne, gogegge dan siyasa, dan ana magana dan siyasa, a matakan da na taka za ce wani dan siyasa ne. Na yi takara na ci zaɓe, na yi takara na faɗi. Yawanci ma na akwai manyan 'yan siyasa wanda yake suna takarar gwamna za su neme ni ne shawara, har gwamnan na Kogi ma sai da na taimake shi.
Shi na yanzu wannan?
Na yanzu ɗin nan, shi yasa nake faɗin suna ai, har na taimake shi. Akan haka ni dan siyasa ne, ɗan takarar duk wanda zai takarar shugaban, har na shugaban kasa ma. Ba na manta Atiku na shugaban ƙasa, ni yana shugaban ɗalibai, student leader, vice president. Na haɗu da shi sama da shekara 20 baya kenan. Akan haka na goge a Amma kuma manyan 'yan siyasa na ƙasar nan ina hulɗa da su, sai na doki karatu daga su wajen manyan malamai daga cikinsu na waje kafin na cikin gida, irin su Bin Bas, Uthaymin, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Abubakar Mahmud Gumi, Muhammad Awal Albani na Zaria.
harkar siyasa, eh.
To wayannan sai na karanci rayuwansu. Malam, in kana zuwa wajen 'yan siyasa ko da manyan mutane, in ba ka zuwa ka kai ƙorafi matata ta haihu, ba dan in tozarta kaina ba. Bello El Rufai, babanci na gwamna, har gida na ya zo a Zaria, amma daban da kuɗi, ban da na dama na masters wani lokaci, sai wani abokina na yi wani abu mamaki, yana ganin abu kunya ne a wajen shi, ni kuma na ga karantarwa irin wannan nan malamai ne. Ban da kuɗi, yana ga yaro gwamna na zuwa waje, ya zo wajen ka. Amma na ce to zan koyi mechanic, saboda lokacin aikin da ina akwai kwangilan da nake jira a biya ni da kuma ba kuɗi. Ya ce, "A'a," yana mamaki, kai kawo gyaran mota. Na ce eh, wannan haka mu manyan mu ai suke yi, ba ka wulaƙanta kanka. Shi yasa kowane ɗan siyasa zan iya.
Kuma ka fara koyan
Na fara koya. Ni zama nake mafa minista na science and technology wanda ya sauka ɗina, ya sa wani DG ya kira ni. Shi ma in zan je gidan shi, ba wani ɗan siyasa ƙasa na kaf da nake zuwa in zauna a ƙofar gida. Na fi ƙarfi wannan saboda mai wulaƙanta.
To bari a gurguje tunda shimfiɗa ne, bari to a gurguje mu koma zuwa ga malam, in muka dawo sai Ka ƙarasa, za mu sake dawa.
Ba magana abin da sa nake kawai nan magana Ai ban ƙarasa minti 5 ɗina ba tukuna ba. To.
To a akarmakallahu, a cikin shimfiɗarsa ta farko ya nuna cewa ya kamata in malamai su riƙa shiga harkokin siyasa a Najeriya, har ma in ya kama su yi takara, amma suna da iyaka. Shin kai a mahangarka menene iyakan da ba a so su tsallaka a cikin harkar tsoma baki a siyasa din?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai wannan maudu'i da aka bijiro da shi domin tattauna maudu'i ne mai muhimmanci. Musamman a yanayin da ake ciki a daidai yanzu, a kuma yanayin wada'in ƙasar da muke rayuwa.
Sosai kuwa.
Shi malam ya ce akwai buƙatar malamai su shiga siyasa, amma suna da iyaka. To ni abin da nake cewa farko, me siyasar? Siyasa kalma ce ta Larabci asali. Sasa ya susu siyasatan. Asalin kalmar Larabci ce. Kuma ma'anar siyasa kai tsaye da aka da ƙarancin lokaci shine wato duk yadda za ka yi rayuwa.
Ma'ana a ciza a hura kawai shine ma'anar siyasa. Ka kalli wannan ta wancan ɓangaren, ka kalli wannan ta wancan ɓangaren, yadda za ka yi mu'amalanci al'umma da yanayi wanda kowanne yanayi akwai damar da za a iya bashi domin abubuwa su tafi a layin da ake buƙata. Wannan shine siyasa.
Haka ne.
Saboda haka idan ma wani ya tunanin cewa malami bai kamata ya shiga siyasa ba, ko bai kamata ya tattauna akan siyasa ba, ko bai kamata ya mu'amala da 'yan siyasa ba, to ko ya yaudar kansa ko bai fahimci me siyasar ba, saboda kamar ya cire shi ne daga cikin mutane. Kamar ka A matsayinsa na ɗan adam ma, ba zancen ƙasa ba.
A matsayinsa ma na ɗan ƙasa. Na ɗan adam ma,
Saboda siyasan da matarka sai da siyasa, da 'ya'yanka sai da siyasa, da malamanka sai da siyasa. Ba siyasa wadda wasu suke fahimtar ta yaudara, ƙarya, ha'inci, cin amana ba, ba ita bace ba siyasa. Siyasa shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da yake khalifa, Muawiya bin Abi Sufyan yana gwamna a Sham. So sai zan Muawiya yana da tsanani, kamar yadda kowa san Sayyidina Umar shi ma yana da tsanani. To sai Sayyidina Umar ya aika masa cewa la yanbaghi lana an nasusa siyasatan wahida, bai dacewa mu yi wa mutane shugabanci iri ɗaya, mu yi wa mutane siyasa iri ɗaya. A lokacin da ka tsananta, ni in tsananta.
Wani kuma in sausauta.
To abin da ya dace shine lokacin da kai ka sassauta, ni in tsananta, ko lokacin da na tsananta, kai ka sassauta. Amma ya zamo ka tsananta, na tsananta, Zafi kan zafi, ba za a samu natija irin wacce ake buƙata ba.
Zafi kan zafi.
To a taƙaice wannan sai yake fitar da ma'anar siyasa shine tsarin zamantakewa da mu'amala da cizawa da hurawa a yayin tafiyar da al'amura. La'akari da cewa a yanzu fahimtar da ake wa siyasa kai tsaye shine neman mulki da yin mulki. Haka mutane suke fahimtar siyasa. Wannan ciyaman ne, wannan gwamna ne, wannan shugaban kasa ne, wannan kansila ne, wannan dan majalisar tarayya babba ko ƙarami, ma'ana sanata ko reps ko wani abu makamancin haka.
Wannan fahimtar kuskure ce.
Wannan fahimtar da mutane suke wa siyasa kawai iyakan nan ne. Ba cewa nake kuskure ne ba kawai, amma wata kalar siyasa ce da ta koma gefe ɗaya kawai, bata dunkule gaba ɗaya ba, bata haɗe gaba ɗaya ba. Ina fata ka gane. Ma'ana wani ɓangare ne na siyasa wannan, neman shugabanci da yadda za a tafiyar da shugabancin da sauransu. So la'akari da wannan sai ya zamo cewa lallai malamai ba yana da kyau ba ne ba, ba ya kamata ba ne ba, yana da kyau ne a ce suna cikin lamarin siyasa. Illa iyaka kamar yadda ya faɗi, lallai taka tsantsan ba cikin siyasa ba, cikin komai a rayuwa wajibi ne ga ɗan adam musulmi. Dole ne ko menene ka yi shi bisa tsarin da shari'a ta karantar, kuma ka yi taka tsantsan gudun kada garin wannan abin ka faɗa halaka a karan kanka, domin za a wayi gari gobe kiyama za a maka hisabi ne kan abin da ka rayu a kansa. Sabanin fahimtar wasu cewa ai siyasa ba addini ba ce, sai haka gobe kiyama babu wani a kan abin da ka rayu a kansa, a kansa za a maka hisabi. Dan siyasa kamar shi yanzu da yake magana a matsayin dan siyasa, akan siyasa da yadda ya rayuwa da mutane da yadda masa hisabi.
A kansa za a tambaye shi.
Ya yi rayuwa da mutane, ya shugabance su, ya riƙe haƙoƙinsu, bai samu dama ba, ya yi mu'amala da waɗanda kaza kaza. To wannan shine.
To a aka lawa, bari in dan koma zuwa gare shi kafin mu sake dawa. To Alhaji Atiku Abubakar Isa, a wancan shiri ka bayyana wato hatta irin shigan da malamai suke yi ko yawanci ne kace bai dace ba, duk da dai na ga shigar da malam ya yi wataƙila ba irin ta kake magana ba, amma ya za ka sake bayyana mana irin shigar da ko me kake nufi?
Na'am, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi wannan magana domin na karanta wannan comments na mutane a shafinka na Facebook, amma duk wannan bai dame ni ba. Ka san mu da muke cikin siyasa, har na kan gaya matata da iyalai na cewa ni maganar gaskiya mafa ki fahimce ni yanzu, ban buƙata kowa ko ma waye ma a duniya ce ne mutumin kirki ne. Iyaka abin da nake buƙata abu ɗaya ne, in je wajen Allah ya kira ni a wajen a gaban taron jama'a da mala'iku, Atiku Abubakar Isa bawan Allah ne, shiga aljanna ta yau. Abin da nake ba abin da ya dame ni a
Amma aka ce shaidan mutane
ai na ƙwarai ake cewa yanzu na mutanen ƙwarai, ba wai mutane
kawai kowa da
yanzu na ƙwarai ma ya kamata akwai abin da mutane suke kuskure. Shaida mutanen ƙwarai shine mutane masu ilimi, masu tsoron Allah. Dan ka gan yanzu 'yan siyasa, ka san 'yan siyasa namu na ƙasa na kusan yawancinsu da yake na cikinsu, percentage nake bayarwa sama da kashi 85 mutanen banza ne.
A cikin 'yan siyasa?
'Yan siyasa. To yanzu dan 'yan siyasa sun zo su taru suka ce kai mutumin kirki ne, ai ni wannan ni a wajen sai fara doubting a kanka, dan yawanci ana cewa mutumin kirki ne dan idan aka ce za a ci kuɗi sai kai shuru.
Eh, shine yawanci da kuma za a yi wani barna dai na suka yi shiru. Shi yasa kuma bare ka ɗauko magana kar lokaci na ya kare. Shiga da nake magana wannan, akwai hadisi wanda ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu anhu, hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 2887. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ta'is abdud dinar wa dirham wal qatifa wal khamisa. Hadisin ba sai na kawo har zuwa ƙarshe ba, bari dan fassara dan abu gaban da nake so na riga na zo. Wato ya taɓe bawa dirhami da azurfa da kuma walkatifa wanda yake so, wanda ka sani ba Hausa nake ji sosai ba, da shi kallo kai ba Haka nake.
ana ana fahimta.
To, wanda yake luxurious life, wal khamisa, kaya mai tsada da irin motoci duk sun shiga.
Da gidaje.
Da gidaje. Me ake nufi? Ba wai ana cewa baka da kaya masu kyau ba ne, har ma mai tsadan, ba wai dan kana da ɗaya biyu saboda za ka zo yanzu kamar malam da ya zo yanzu wajen nan gurin haka, ya kamata ya shiga mai kyau, ko za ka karɓi baki haka, wannan ba laifi ba ne.
To a da'awa ne kake magana? A lokacin da'awa.
To ai wayannan malamin shi yasa ni nake fitowa karara haka nake wa yaya na ma bayani su fita, sai ba da misali in ce kai kar kai kuskar ka kuskura ka zama kana yi kamar rayuwa irin Sheikh Kabir Gombe, kar ka kuskura ɗana. Fitowa nake yin basu ɗina da Pantami, ka gan su ɗin nan, musamman Pantami babban malami ne, na amfana da rayuwanci sosai, amma ina gudu, ina jin tsoron shi saboda me? Ina karanta hadisi na san gan kamar da shi ake ma me haka ne, sai zama cewa komai a rayuwanka kamar kana competition ne, abinda ka sa a gaba kenan. Ba me nake cewa, idan ka je wajen zaka zo once in a while, me yasa wayannan yan Suna TV ɗina, in ka kalle su da kuma za suna zuwa wajen wazukan su, wani zai je wa'azi cikin Ramadan, in ya sa kaya yau bai sake maimaitawa har Ramadan ta ya wuce.
har Ramadan
Wannan Abdul Khamisa kenan. Shi yasa nake ba specific example. Ba wai magana ka sa mutane ba su fahimce ka ba, specific example. Wannan bawan kenan, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi kenan. Kuma kar ka kamo wani malamin izala ka so ka ce yazo ya fasara na. Ina da malamin da na yarda da su wayannan. Idan mutum malami komai ilimin sa, kamar na ga maka yanzu, na bayyana maka cewa shi Pantami babban malami ne, amma ba zai zo ya mun bayani game da hadisi in ɗauka ba, sai dai wanda na riga na fahimta. Saboda me? Musamman in yana da alaka da duniya. Amma da tauhidi ne, yana gaya mun na ɗauka, saboda me? Tauhidin shi yana ga sansa ne, zan koyi wannan. Amma yanzu abin da yake da alaka da ɗana, kamar yanzu malamin izala kakaf suka ce a zaɓi wani, ban ba zan taba yadawa. Saboda me? Sai dai na yi nazari ya dace kafi wannan.
Ka zaɓa ko bai
Me dalili? Shine su me suna zuwa wajen 'yan siyasa na suna karɓar kuɗi. Ni dan siyasa ne, na sani ba zargi, zancen zargi bane.
Eh, amma wannan zargi ne.
In wanda yake shi ba ka san da ka kira ni shi sai da na zo yanzu, idan na da uzuri sai da na zo, saboda ba za ka zo kai magana ba sai sannan an ce ka zo ku tattauna, ka ce baka da lokaci, ka bada wani uzuri.
Kuma
Shine na zo saboda me? Dama ni ba zargi bane, ni dan siyasa ne. Har ma idan suna buƙatar duk gurin da suke zuwa suna karɓar kuɗin in ga maka, amma ba zan zo dan ina tsoro wani abu. Su ne manyan mutane da kamar abin da ya faru da babban malami Ibn Taimiyya, lokacin da wasu malamai suka yi mai shari'a, aka kai shi prison, da ya samu dama a kansu da so shugaban yana buƙata, shugaban a wannan lokacin yana buƙata cewa ya ba da fatawa yadda za hukunta su. Sai a ya shewa wayannan su ne manyan mutane daga cikin bayan Allah, idan har aka kashe su ma su waye ne za su mai da gurbin su? So akan haka naka takasan san wasu abubuwan da na sani sai in dage. Amma idan suka ce mu fito da shi, za mu fitar da su. Wayannan zama abdu dinari ɗin shi da abin da nake nufi.
To, za mu dawo kan wannan. So malam, kaji wasu daga cikin kalaman da yake yi ko wancan lokaci, kuma ga ya kake fahimta a kan abin da ya shafi sanya sutura? Wataƙila ko kai ma ba mu sani ba na kasan shiga.
Lallai na ji maganar da shi Malam Atiku Abubakar Isa ya yi dangane da wannan. To amma kamar yadda ya yi ya faɗi a cikin maganganunsa, ya kai ga wata gaba cewa shi ba zai ma yarda da fassarar wani ba. Ya faɗi wannan.
Ya faɗa.
Ba zai yarda da fassarar wani ba idan ba abin da shi ya ga ya dace masa ko kuma akwai wasu malaman da yadda da su.
gane ba.
To amma dai duka idan ka ɗauki wannan, sai mu ce Allah gafarta masa, ya gafarta mana duka.
Idan har ka yadda ka aminta cewa wane yana da kashi 60, 70 har 80 cikin 100 na alkhairi, sai ka ga wani ɓangare guda ɗaya da kai kake ganin cewa kuskure ne.
Matsala, eh.
Yanzu wannan idan kai malamin makaranta ne, mai matsayinsa a wajenka? Idan mutum ya jarabawa ya samu 70 over 100, me za ka ba shi?
Ko 55 ma.
Wannan pass ne. To ai idan aka kai can ba zancen pass ba.
Wancan ai ya zama distinction
ba. Ba zancen pass ba ne. Abinda nake kira ga shi Malam Atiku ya gane cewa idan har za ka yi basing din hukunta rayuwar mutum akan abu ɗaya cikin 100, dan kawai wannan abin ya saɓawa, mu ɗauka cewa ma da gaske kuskure ne bisa irin fahimtar da ya, domin ya ce ba zai fahimci wani abu ba idan ba fahimtarsa ba. Mu ɗauka ma kuskure ne da gasken bisa fahimtar da ya yi, amma ɗaya ne cikin 100. Yanzu wannan ya kamata ka fito tsakanin al'umma ka aibanta shi, ka dinga kiran sunansa, kana ce misali wane kaza kaza kaza?
Eh, to wai saboda shi
A'a, barka ji, a shari'ar musulunci
Ali Isa Ali Pantami minista ne wanda ya ce yana da
babu dalilin da zai sa a shari'ar musulunci ka ayyana sunan mutum kana faɗan maganganu marasa kyau a kansa. Babu wannan dalilin idan ba shari'ar ba ce ta ayyana wani.
Ko da shugaba ne na wanda kake da haƙƙi
ko da a'a, yanzu me haƙƙin ka akan rigar shugaba?
To me ya kamata?
Abinda yake haƙƙinka akan shugaba shine ya maka adalci. Yanzu shugaba Buhari shugabanmu ne. Duk irin rigar da Buhari zai sa, ko irin abincin da zai ci, ko motar da zai shiga, ko gidan da zai zauna, idan na aibanta shi kan wannan ko na faɗi wata magana mummuna kan wannan, ba ni da haƙƙi a wannan ɓangaren. Amma ya shugabance ni bisa adalci ko rashin adalci shine abin da shari'a take magana. In ne magana akai ana iya bani
To amma yanzu ko halartar da shugaban kasa ya yi zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ana maganan ya tafi da tawaga kusan ta mutum 100 da wani abu, wasu har suna ganin ai almubazzaranci ne. Wannan ba za a iya ɗauka cewa sanya sutura da ta wuce kima ita ma almubazzaranci ne kamar Na?
yadda a jikinsa. Wannan ba riga bace a jikinsa. Sannan ni a matsayina na ɗan ƙasa da ba ni da ilimin sanin dalili da manufar wannan tafiyar, wala Allah maslahar wannan tafiyar dole ne sai hakan ta faru, ni ban sani ba tunda ba layi na ba. Kullum a rayuwa ka yi ƙoƙari ka tsaya kan abin da ba za ka je gaban Allah ka faɗa haƙƙin wani ba. Saboda haka abin da ni nake zance ko nake kira gare shi shine cewa nake ba daidai ba ne ko ma yaya ne abin da yake personal rayuwar wani, sannan shari'a ba ta hana shi ba, illa iyaka. Kuma idan kamar da yake kawo hadisi cewa shari'a ma ta hana, akwai dan abin da ya faɗi, lallai hadisin ba fahimtar sai ba.
Ba haka ne ka fahimci fassara
ba? Ba haka ba, wai ba zancen ba haka na fahimci fassarar ba. Shi kan shi ya san cewa ba haka abin yake ba, amma tunda ya yi sticking kan cewa abu ne da fahimta ne, kuma ba wani malami da zai fassara masa idan ba irin malamin da yadda ba, kaga wannan ba
A watakila in ka fassara masa yadda watakila ya gamsu. To amma zan dawo gare ka, watakila mu ji sahihin lokacin ka ya kure, saboda mu ji sahihin fassara hadisin daga baya. To amma a mu sake kallon ɓangaren da shi malam ya yi magana cewa bai kamata a shiga cikin personal rayuwar da ta keɓanci mutum ba. Watakila in ya taɓa kuɗin gwamnati, ya an ce zai aiwatar da wani aiki bai yi ba ko abin nan da sauransu, amma abin da ya shafi sa kaya ko abincin da yake ci ko motar da yake hawa bai shigo cikin wannan da'ira ɗin ba.
Bari in fara daga inda shi ya saya. Ya kamata ya zama cewa kasan ni mutum ne da yake mai son a bani hujja.
Oho, to
in baka bani hujja ba, yasa da kaga in nayi magana hadisi sai in na shi Sahih Bukhari, hadisin ina ba da namba, saboda me? Dama ni mutum ne da yake girmama duk wani ilimi da mutum yake da shi. Kuma in ka bani dan ko a Qur'ani in ka duba sura mai lamba 7 aya mai lamba 32 ƙarshen Allah shi kazalika nufassilul ayati liqaumi ya'lamun. In ka duba cikin suratul Rum sura mai lamba 30 aya mai lamba 28 Allah shi kazalika nufassilul ayati liqaumi ya'qilun. So ni ina in baka bani ba
fassara fassara
wannan haka ne muke rarrabe ayoyinmu liqaumi ya'lamun, ga mutane da suka sani.
In kashe fassara na ba daidai ba ne, sai ka fassara kafi ka ɗora. Haka ake yi. Wannan abin da nake so ya gane kenan.
Wai ko yana gudun ba lokaci shi yasa.
Ni ma ba lokaci, ba cikin lokaci na nake magana ba. Sannan abubuwan nan da nake magana ɗin nan cewa na kawo hadisi ne da ya nuna cewa wayannan abubuwan da suke yi ba daidai ba ne, bayi ne na abubuwan na duniya. Saboda ya za ka ce in ka sa kaya ya baka sake sawa? Allah gafarta Umar Musa Yar'adua, Allah ya sa ya huta. Shi shugaban kasa ne, zaka ga alamun cewa ba ma kaya ba, yana maimaita ma sau biyu sau uku ma, shugaban ƙasar Najeriya. Kuma Buhari ma in ya je da tawagadin nan, in shi bai fahimta ba, ni na fahimta da ni na yi shugabanci irin na siyasa. Baka da dama, shugaban na duniya suna ganin mutanen banza, karnuka. Me dalili? Suna da hujja mai ƙarfi. Kai kashe zaka kana ka karɓi aro, ka je ka karɓi rance, ka zo ka funding budget ɗinka. Kuma wajen mutanen da kake karɓi kuɗin daga wajen su, su sun zo a jirgi wanda yake na haya. Kai ka zo da jirage guda biyu uku, ka zo da mutane 80. In ba ma kashi kake ba, wayannan sai ka duba ma sai an kawo maka ayan Qur'ani. To irin abubuwa da muke magana kenan, in shi bai fahimta ba, ni na fahimta cewa wannan almubazzaranci ne. Kuma me aya almubazzaranci a cikin akwai a cikin Suratul Isra, sura mai namba 17, aya mai namba 27. Allah yana cewa innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura. To wannan almubazzaranci ɗin nan yakan zama ne yanda abin da yake zama tabzir shine idan abubuwa kai ka amfani da abu fiye da yadda kake buƙata. Wannan fassara ne wanda yake
To amma abin da malam yake cewa, idan alkhairin mutum ya kai kashi 70 80, me yasa za a kula da kashi
Me yasa mu muke magana alkhairin ne bai kai haka din ba? Dan ya kamata ya wuce ne. Me yasa? Saboda da suka sa duniyan a gaba, sai ya zama cewa al'umma da yawa suna wahala. Na ba da misali, al'ummar da yake yaranmu da kanninmu suna yawo da roba, ake kallon mu, idan aka gan mu ɗin nan ma sai a Eh, almajirai kenan.
Almajirai kenan kake
Ai ba za ka ce ba, duk da shi yayan su ne, mu ma muna da hakki mu yi wani abu. Akwai ayoyi da zan yi kama kashin Qur'ani, amma ba na so in taba wannan saboda a lokaci na. To so tabzirin da suke yi sai ya shafi mutane da yawa. Maimakon a zo a kashe kuɗi ta hanyar da ya dace. Barin baka misali guda ɗaya wanda yake wannan ba za ka iya sa shi a cikin tabziri ba, amma ba abu ne mai muhimmanci ba ne, dan akwai abin da ya fi shi muhimmanci. Mutum ne ya je aikin haji, har su malamai haka suke yi, ya je aikin haji, ya je umra sau 10, kuma yana zuwa umra a lokacin da yake da makwabcin shi yaran su ba su zuwa makarantar boko da na islamiyya saboda sabon masifan yunwa. Wannan sai ka siya tukuna mutum an baka aya cikin Qur'ani. In ayoyi ne akwai birji, zan baka har da reference ne da yawa. So yana ya je da zuwa aiki, kai ka amfani da hankalinka, dan ayoyin da na karanta maka cikin Araf da Rum duk sun nuna amfani da hankalin ma zaka yi da shi, zaka gane cewa wanne ne yafi muhimmanci. Wannan ya wannan makwabtanka suna nan suna jin yunwa, zance sallah ma sai da kyar suke iya yi, ba zance zuwa makaranta. Kai kuma ka ɗauki kuɗi ka je umra, ka ɗauki mutane 10 na family ɗinka. Bayan haka kana shiga na shiga a lokaci guda na miliyon 1. Ka gani, computer science na karanta, wayoyin da suke amfani da shi ma tabzir ne. Me yasa ya zama tabzir? Domin idan kana buƙata waya babba yanzu, zaka samu mai 8 gig RAM. Wannan zai yi maka abubuwan da zai iya yi. Kuma 8 gig RAM babba mai kyau za ka iya samu wajen 150,000 ko zuwa kasa haka nan. Za su sayi waya, ka ga malami ya sa waya, ya sa iPhone 12 Pro Max, ya sa wannan na wannan Samsung ɗin nan babban kuma wanda ake sa da wajen 1.2 million. Baka buƙata wanda tabzir ne, domin duk abin da wannan na 150,000 yake maka, wayannan ni field ɗina ke.
To bari
tabzir da ya sa muke wannan magana bai kamata ba, suna cutar da mutane saboda sababin tabzir da suke aikata.
To bari mu dan tafi takaitaccen hutu na rabin lokaci. Idan muka dawo zan koma ga malam, sai mu ji ko shin ka yadda cewa almubazzaranci ne mutum malami ya yi amfani da abin da kai ka kira a matsayin halal, halas ce, Allah bai haramta masa ba. Amma kafin lokacin, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ta lumana, ba muhawara muke ba, tattaunawa ce ta fahimta akan abin da ya shafi wannan maudu'i, kuma wanda kamar yadda kuke ganin ana tattaunawar cikin natsuwa, to haka kuma muke fatan a kuma ku fahimce shi a haka kuma mu kai har ƙarshen tattaunawa. Yanzu za mu ɗan numfasa mu tafi hutun a rabin lokaci, amma idan muka dawo nan ba da jimawa ba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallonmu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin mu tafi hutun na rabin lokaci, idan ba ku mance ba, muna tattaunawa ne da wato manyan bakin mu biyu da muka karɓi bakuncin su a wannan safiya, wato na farko Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda jigo ne a siyasa a jam'iyyar APC a Najeriya, sannan kuma tare da Sheikh Abdulaziz Ibrahim Bauchi, wanda shi ma jigo ne a cikin wato farfajiyar matasan a ahli sunna, wanda ke yada da'awa musamman a tashar Sunna TV. To a barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin mu tafi akwai tambayar da na jefa ma, wataƙila in sabunta tambayar ko za ka dora.
Ba sai ka sabunta ba saboda lokaci. Amma kafin in kai ganin, kar ka manta shi Alhaji Atiku Abubakar Isa ya ce duk fassarar da za idan bata dace da wannan fassarar da ya ba abun karɓa ba ne.
ba, shi yasa ka
Saboda haka me amfanin mu ɓata wa kanmu lokaci kan wannan, alhali lokacin mun san ƙayyadadde ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine wato ina ji wa kaina tsoro, Allah ya sani kuma shine shaida, kuma ina ji masa tsoro, ina ji wa duk wani mutum tsoro da zai ɗauki abin da shari'a ta halatta ya haramta shi, ko kuma ya yi maganganu na suka cikinsa, ko abin da shari'a ta haramta mutum ya halatta. Ubangiji ya gaya mana: qul man harrama zinata Allahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Ko duk da wannan
ayar, fassara
wannan ayar a wancan zaman da kuka yi da shi wanda na saurara, ya ce ko da wani malami zai zo ya fassara ƙarya kan wannan ayar
ba zai yadda ba.
Ba zai yadda ba. To bayan wannan, Ubangiji ya gaya mana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku saki harshen ku ya dinga cewa wannan haram ne, wannan halal ne. Ka gane? Idan ka ce almubazzaranci kamar yadda ya kawo almubazzaranci,
ya kawo dalilansa cewa ga almajirai na bara, ga talauci, maimakon a ce malami ya sanya kayan 500,000 a jikinsa,
ya kamata a ce ya taimaki wanda shi kuma baya da naira 500. Wannan abu ne mai kyau kuma da ya dace, kuma ina kan wannan fahimtar da wannan ra'ayin. Amma yanzu ka ce to kai rigar da kasan kuma haramun ce.
To shi ne abin da baka
ka gane ba abin da ban yadda ba, abin da shari'a ma bata
yadda ba. To
yanzu misali kamar yadda ya bada misali, misali ne mai kyau, kuma misalin da ya kamata a ce mutane sun hankalta cewa ka je hajji ɗaya, ka je hajji biyu, ka je umara biyu, ka je umara uku, amma makwabtanka suna kwana da yunwa. Abin da ya kamata ne? Ba abin da ya kamata ba ne. Lallai ka sani haƙƙin makwabtanka nan akan ka babban abu ne. Idan har za ka kashe naira 1,000,000 ka tafi umara, tun da ka je bara kai haƙuri ba na ka taimaki makwabtanka, wannan sai a maka wa'azi, sai a jawo hankalinka, a nuna maka muhimmancin kaza.
To amma akwai kamar a irin da'irar malaman da kuke hulɗa da su, misali ko su masu fitowa ma a Sunna TV da ya yi magana, akwai waɗanda za ka iya kwatanta mana da rayuwarsu tana reflecting cikin rayuwar talakawa ɗin da yake magana?
Ai ba ma kwatanta ba, misali malaman da yanzu an bato sunansu da sukan nan, wallahi da ya san yadda suke taimakon na kusa da su, al'ummarsu, da ba zai faɗi waɗannan kalmomin ba.
Kamar shi da Isa Ali Pantami da Kabiru Gombe ya ambaci sunayensu, suna taimakon al'umma.
Kwarai kuwa, kai wala Allah kasancewa kaɗan Gombe kana da shaidar yana taimakawa daidai gwargwado, amma Dama wannan wani abu ne da ya shafi wani personal wanda ni ba na son ma in yi maganan sunan wani mu'ayyan. Illa iyaka dukkanin malamai, kowa tabbas dan adam ne, akwai inda yake daidai, akwai inda ya kuskure. Bai taɓa yiwuwa zama 100% daidai. Akwai inda yake daidai, akwai inda ya kuskure. Amma dai zancen shine a ce dan yayi laifi kaza ko dan yayi kaza da ake ganin ba daidai ba ne, duk wani alkhairin sa an rushe, har da cewa a'a, alkhairin ne bai kai haka ba dan dalili kaza. Wannan shine abin mamaki.
To a gurguje bari mu koma watakila kalmomi biyu uku da za ku yi na ƙarshe, domin na tabbata al'ummar da ke biye da mu suna fahimta kuma suna gane tattaunawar da idan mu kawo maslaha da kuma mahaɗa a cikin wannan tattaunawa. Menene kalmomi biyu na ƙarshe da za ka yi, kasancewar bamu da isasshen lokaci akan?
Zan yi maka gyaran, yi mishi shi ma gyara tukuna.
To,
Abin da na sha wancan lokacin cewa ba a kawo mu fassara na karya, ba wai ba zan karɓa ba, domin ni na san ayar da ka kawo yana cikin Suratul Araf, sura mai lamba 7, aya mai lamba 31, ya ce khuzu zinatakum ya bani Adam. To abin da ake sha, me yasa, me a mai dalili saukar da wannan aya da wafi ake yi sirara, shi yasa Allah ya sauka. Ba zan yi wannan ba saboda lokaci, amma wannan duk wanda yake karatu ya gane abin da nake bi. Ayan da shi ya kawo bai bani reference ba. Na ce duk wanda zai zo na da shi sai ya dinga bani reference. Ya kawo aya ne cikin Suratul Al Imran, sura mai lamba 7, aya mai lamba 32. Ba ce wannan gyaran da na yi da ma kai da shi kenan. Bayan haka na ce malamai akwai wanda ban yarda da su ba saboda su zama 'yan duniya, zama dan duniya. Akan haka kuma ko shi ma akwai malamai da ba zai yarda da su ba, dan mutum ya zama dan biɗa, dan duniya, in ka zo ka yarda da shi, mu ba haka ka karantar da mu ba. Akwai malamai yanzu yanda nake ɗin nan, idan kaman professor wanda kai ka gaya mun, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kaman Sheikh Bin Uthman, kamar Dr. Nazif Yunus wanda yake Jos, kamar Dr. Awal Yunus wanda yake Kano, wa'annan suna fassara abu yanzu yanzu abubuwan ko wanda na gane sai na sa cakka ban yana dole da ke fassara su, saboda ni kaɗan yanzu na fara karatu, ina ganin cewa na bata lokacin da wajen siyasa. So da kuma abubuwan da shi sai ya kawo bai fassara ba, sai ka ce ga fassaran. Ai ba ni da shi kada muke magana ba, ko masu sauraron mu.
Cewa
A'a, ba ni inda zan ɗauka na ce a kawo na ƙarya, in za a samu a kawo mun na ƙarya da reference. Abin da nake buƙata kenan.
Na gaskiya da
ko na ƙarya ma da reference, dan ba za ka samu ba ne, na sani, dan ba malamin da zai zo ya fassara maka wannan aya cikin Suratu Araf yanda kai ka ɗauka, ba malamin da zai fassara maka. Shi yasa da shi a kawo mun na ƙaryan da reference, dan na san ba za a samu ba. Ka fassara yanda ke so da mutanen da suke saurara mu za su gane cewa ai akwai masu hankali, akwai masu ilimi da yawa a kasan nan da ko ina, duk inda wannan karatu abubuwan da nake magana kenan.
saboda
Kuma na yarda da malamai, ni na kan faɗin suna ne, sai dai inda wanda ya kamata in ɓoye in ɓoye.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Mala. A cikin kalmomi biyu saboda kurewar lokaci da za mu naɗe wannan, ba muna muhawara ce wai dan a ce wane ya yi nasara ko wane ya abin nan, muna fito da abubuwan ne saboda ya yi a wannan maudu'in a satin da ya gabata. Cikin minti 1, me za ka ce?
Ya ce ya yi mana gyara saboda ka ce akan me ka mana gyaran, afuwan?
Eh, akan ka ce wani ba zan karɓi.
Akan ya ce ba zaka, lallai ka faɗa, duniya ta ji, shi ya ji, nima kuma na ji cewa ko da a wannan zaman namu.
Yana nufin an kawo fassarar gaskiya din, yana nufin kuma zai yarda.
To ya za a yi ka yi sticking cewa abin da ka gaskiya, duk wanda ya kawo sabanin abin da ka fahimta dan ƙarya ne, ba daidai ba ne ba? Idan ka yi wannan, ba kai wa kanka adalci ba. Kuma abin da nake kira ga shi Malam Abubakar Isa, wato kada ka zama irin mutanen da ake cewa ƙaramin sani kukumi ne, ka takuru a gu ɗaya, duk wani abin da ya saba ma wannan abin kawai ka ajiye shi a matsayin ba daidai ba ne ba. Ni abin da nake kira gare ka da kuma dukkanin masu sauraron mu shine ka sani cewa ayyana sunan wani ka ce abin da yake ba daidai ba ne kan abin da shari'a kuma bata haramta ba ƙarara, shi nake magana akai. Kuma idan ka ce duniya tana kallo, a fassara don duniya, in haka ne ba za ka kora cewa ba za ka yadda ba, tunda yanzu ni da kai nake tattaunawa, mutane suna ji, ka ce duk fassar da za a yi ba za ka yadda ba. Idan mutane sun yadda, wannan wani abu ne daban. Kai ni nake buƙata ka fahimci cewa kan kuskure kake cewa malami ya sa riga kaza ko ya shiga mota kaza ko ya kaza cewa haramun ne. Shine nake so Ka gane cewa kuskure ne. Allah bai haramta ba.
A cewa Yayi ba daidai ba daidai ba.
Me ma'anan ba daidai ba? Me ma'anan ba daidai ba?
To wai kamar akwai bambanci tsakanin bai kamata ba
In na ce bai kamata ba daban da ba daidai ba. Ba daidai ba abinda shari'a Idan na ce bai kamata ba saboda dalilai kaza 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 kaza.
To bai kamata ba ya ce.
Ai yanzu na faɗa, na ce ba daidai bane ka tafi umara, ka je hajji, alhali makwabtan ka sa kwana yawa, kamar da shi ma faɗa. Na goyi bayan wannan. Saboda haka cewa wane, ka ambaci sunan wane, ka ce abin da yake yi ba daidai ba ne, kaza kaza kaza, wannan kansa shine abin da yake haramun. Shi abin da ya yi ba haramun ba ne, kai ne kai abin da yake haramun.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske saboda ana nuna min cewa lokaci yayi, kuma muna godiya da wannan gudumawa da lokaci da kuka bamu, da fatan kuma za mu iya sake sa wata ranar ta musamman don mu tattauna akan wannan maudu'i. To duka duka ina ganin za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. To masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa a taƙaice, wanda na tabbata kowa yana da abin da zai faɗa fiye da haka, amma saboda lokaci ya yi mana karanci muka wato ja linzamin shirin, wanda a tattaunawar kamar daga nan ɓangaren dama na akwai shi Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda yake jigo ne a siyasa a jam'iyyar APC, sai kuma a ɓangaren haguna a Sheikh Abdulaziz Ibrahim Bauchi, wanda yake matashin malami ne na Ahlus Sunna a Najeriya. To da wannan muke kawo ƙarshen wannan zama, sai kuma wataƙila wani lokaci idan Allah ya sake ba su iko mu sake tattaunawa, wataƙila akan wannan maudu'i, wataƙila a kuma wani maudu'in na daban, wanda kuma na tabbata kun faɗakartu, kun ilmantu, kuma kun nishaɗantu ma a ta wasu bangarori a cikin wannan tattaunawa ta yau. To duka duka a madadin su bakin namu da kuma ma'aikatan da suka taimaka har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, ni da na jagoranci shirin, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.